Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da dawowa cikin Arewa Explain Python course, inda muke koyon yaren shirye-shiryen kwamfuta, wato Python, cikin harshen Hausa. A yau a cikin wannan lecture ta 13 za mu koyi menene error handling, ma'ana gujewa kuskure a lokacin da kake programming, ma'ana error handling a Python, yadda za ka hana shirin yin kuskure, darasi na 13. Menene error? Kuskure. Error na nufin a wani abu da yake hana shirin tafiya yadda ya kamata, ma'ana wani abu wanda yake hana ko yake haifar da matsala a cikin coding ɗinka. Very good. Misali, kamar misali mu ce print, misali mu ce 10 divided by 0. So kana ganin ka ce 10 divided by 0, ka san ba zai yiwu ba. So a nan gurin za mu samu me? Za mu samu division by zero error. Very good. So a nan gurin error programming ɗinmu zai crashing sabida 10 ba za a iya raba ta wa zero ba. Very good. So types of errors, muna da ire-iren kuskure da ake da shi a programming. Muna da syntax error, rubutun bai dace ba. Muna da runtime error, yana faruwa lokacin da shirin yana gudana. Ma'ana lokacin da shiri yake gudana shine runtime error. So a wannan lokacin akwai lokacin da ina iya samun error. And then akwai logical error, ma'ana kuskure a tunani daga programmer kenan. Very good. So ana amfani da try da kuma except hanyar magance error kenan. Ana amfani da try da kuma except domin kamawa da kuma gyara kuskure. Misali sai ka zo za ka yi programming ɗinka. So sai kana tunanin a wannan programming ɗinka za ka iya samun wani error a ciki. So da farko za ka fara define ɗin try. So idan ka ce try ɗin nan, sai ka sa colon and then sai ka ci gaba da programming ɗinka. Kana sa colon, ka san cewa za ka bar indentation. So wannan indentation ɗin a ciki za ka ci gaba da programming ɗinka. So kamar yadda kake gani, sai ka zo ka creating ɗin misali variable, mu ce misali number, sai mu ce equal to int, sai mu ce input, sai mu ce shigar da lamba. Very good. So kamar yadda kake gani, sai mu zo mu ce print 100 divided by number, ma'ana 100 divided by number da za mu karɓa a cikin wancan input ɗin namu kenan. Very good. Sai mu ce except. Very good. So except yana excepting, misali idan wancan abin bai faru ba kenan, print kayi kuskure, ka shigar da sifili ko ba lamba ba. Very good. So ma'ana idan kamar a ce misali ba user ɗinmu ya sa misali sifili, a yi divide by ɗin shi by 100. So kaga maimakon programming ɗinmu ya crashing, so kawai wannan ɗinmu zai ce zai gaya mai kuskuren da zai gaya mai user kuskuren da kai kenan. Zai ce masa kayi kuskure, ka shigar da sifili ko ba lamba ba, ma'ana ka shigar da sifili, sifili kuma ba zai divide by 100 ba, ko kuma ka sa lamba maimakon ka sa, ko kuma ka sa misali kamar a ce alphabet ba maimakon ka sa wasu lambobi da ake so a divide by. Very good. So wannan error handling yana taimaka ma programmer da kuma wajen taimaka ma misali mai amfani wajen fahimtar dalilin da ya sa ya samu wata matsala a cikin app ɗinka misali. Very good. Kama kuskure guda ɗaya. Za ka iya misali specific, za ka iya kama, za ka iya zaɓar irin kuskuren da kake so. Misali ka wannan misali, mu zo mu ce try. Very good. Sai mu ce age, wannan age ɗin variable ne. So muna sa try, muna sa colon ɗin nan kamar yadda kake gani. So muna danna tab, zai bar mana indentation, ma'ana a ciki za mu yi code ɗinmu kenan. Very good. Sai mu ce age, sai mu ce equal to int, and then sai mu ce input. Very good. Wanda na san ka san menene wannan int ɗin yake nufi, yana converting ɗin string into integer ne, wanda kuma ka san input kowane lokaci yana returning ɗin string ne. Very good. Sai muka ce shekarunka nawa. Very good. A cikin input ɗinmu, ma'ana muna tambayar user ne mai shekarunsa nawa. Very good. Sai muka zo muka ce except value error. Very good. So kana anan kaga mun yi specific error ɗin da muke so mu kama, ma'ana value error muke so mu kama. Very good. Sai muka zo muka ce print dole ne ka shigar da lamba. Misali a can gurin an ce shekarunka nawa, misali kawai sai ya zo bai rubuta komai ba, sai ya danna submit. So wannan except ɗin zai gaya mai cewa dole ne ka shigar da lamba. Very good. Zai gaya ma user dole ne ka shigar da lamba. Very good. And then try, except, else and kuma finally. Very good. So shi kuma zaka zo misali sai ka ce misali try. Kana yin try, duk lokacin da ka zo za ka yi wannan ɗinka, dole za ka sa wannan try ɗin, and then sai ka sa colon, sai ka danna tab, zai bar ma indentation automatically. Sai mu ce misali number, wannan number ɗin variable ne, sai mu ce equal to int kamar yadda kake gani, sai mu ce input, wanda duk ka san me int, ka san input. Very good. Wanda idan duk baka san menene int ba kuma baka san me input yanda take aiki ba, so ka koma lectocin mu na baya ka kalle su ɗaya bayan ɗaya, so za ka fahimci yanda ake amfani da input da kuma int. So int mun yi, ina ga a data types muka yi bayanin int, and then input shi mun yi lecture shi daban. Very good. So sai muka ce num, wannan variable ne, sai muka ce equal to int, sai muka ce input, sai muka ce shigar da lamba. Very good. So wannan Abin da user zai gani kenan. Sai muka ce except value error. Sai muka ce except value error ɗin nan, sai muka sa colon, ma'ana except value error. Sai muka ce print ba lamba ba ne. Misali, a nan gurin ko da misali a ce an ce shigar da lamba, sai kawai user sai ya je ya sa ko zero, let's say misali ya sa zero ko wani alphabet ɗin. So variable programming ɗinmu, ko in ce application ɗinmu, kawai zai faɗa masa cewa wannan ba lamba ba ne. So kaga zai sake ya sa number kenan. Very good. Else print lambar ka. Sai muka ce, to a nan gurin mun ɗan yi lissafi, sai muka ce lambar ka, and then sai muka kira wancan variable ɗin namu kamar na num ɗin da muka aje input number ka, print lambar ka. Sai printing ɗin wancan abin da ya riga zai mai abin da ya rubuta kenan, number ka kaza. Very good. Sai muka ce finally. Shi ma wannan finally ɗin ana amfani da shi ne wajen accepting ɗin error. Sai muka ce print wannan saƙon zai bayyana ko an samu kuskure ko ba a samu kuskure ba. Very good. Finally, kamar misali a ce finally, kamar misali bayan ka gama programming ɗinka, finally sai ka ce kamar ka ɗan greeting ɗin user ko wani abu dai bayan ya gama submitting ɗin form ɗinsa, kamar a ce ya sa sunansa, an yi mai welcoming kamar. To shi wannan finally ɗin, so wani rubutu ne wanda zaka rubuta wanda user ko da ya yi daidai ko bai yi daidai ba zai samu wannan saƙon. Very good. So wannan ina fatar an fahimta. Very good. Amfanin error handling: gujewa programming ɗin fashewa, ma'ana gujewa misali maimakon a ce ka zo kai programming ya zo ya yi crashing. So idan lokacin da ka zo kai creating ɗin wani web app naka ko kuma application ɗinka, so baka misali ka zo kai ka ɗora shi a Play Store ko wani waye, ka zo misali ka zo akwai inda ake dividing, misali ka zo misali user sai ya zo ya ce misali ka sa 100, misali 100 divided by, sai ya sa 0. So kaga app ɗin zai crashing gaba ɗaya. So amfanin wannan error handling, so idan ka sa zai faɗa ma user cewa so abin da ka sa ba daidai ba ne, saboda haka ka gyara. So amfanin wannan, ina tunanin yana, ba ma ina tunani ba, yana da matuƙar amfani a dukkan programming ɗin da za ka yi, muddin kai kana tunanin a cikin wannan programming ɗinka zai iya yiwuwa, saboda mutane ka san kowa da kalar tunaninsa, zai iya yiwuwa wani ga abin da aka ce abin da zai yi daban. Misali an zo ana misali divide by kaza, sai ya zo ya sa zero, ko kuma an ce a sa nambobi sai ya zo ya sa alphabetic. So amfanin wannan, so program app ɗin automatic zai faɗa maka sai cewa so ka yi ba daidai ba, ka gyara guri kaza. Amfanin wannan kenan. Very good. Ƙara kyau, sannan kuma yana ƙara kyawun, yana ƙara misali kyawun hulɗa mai amfani da kuma user. Kamar misali kana so ka sanar da user wani abu, ka yi kaza kaza, finally kaza. Very good. So and then sauƙaƙa gyara da kuma debugging. Very good. And then daga ƙarshe, kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo maku wannan lecture. Sai mun haɗe a lecture ta gaba.